Shakka bayan rasuwar shugaban ko former shugaban ƙasa, ko shugaban ƙasa na baya Muhammadu Buhari, bayan rasuwarsa abubuwa sun ta faruwa, za ka yi ta jin maganganu kala-kala. Ana ji ko? Magana cewa matarsa ta ce a yafe masa abin da ya faru game da shi, da kuma yadda aka dinga samun zantuka daga wajen malamai ɓangare-ɓangare. Wannan ya ce a yafe masa, in ma ba a yafe ba to dole Allah zai yafe, wa iyaz billahi. Wani kuma kaje yana tuna cewa a haƙƙi ne na mutum. To ni ina da wata shawara ga al'umma baki ɗaya da kuma musamman jagorori masu hukunci. Mun sani babu shakka Annabi ya faɗa cewa uzkuru mahasinan mautakum, ko? Amma kuma har ila yau an faɗi mahasin a gaban manzon Allah, an faɗi masawi a gaban manzon Allah. Kaga wanda dama mun sani me sunna ne ko me hadisi, ma qalahu rasul ko aw fa'alahu aw qarrarahu. Idan aka yi abu a gaban manzon Allah ya tabbatar da shi, shi ma na sunna ne. Haka ne ko? Ai kaga manzon Allah a gaban sa an yabi wani mai wata gawa da aka zo wucewa, aka yi ban alheri a gare ta, sai Annabi ce wajabat. Aka zo wucewa da wata gawa, Annabi aka faɗi munanan maganganu a kanta, Annabi ya ce wajabat. Kaga yadda aka faɗi kyakkyawan alheri akan wancan, haka aka faɗi mummuna akan wannan, kuma Annabi bai ce ka ku ƙara faɗa ba a wannan lokacin. An fahimta? Kaga ashe kowanne akwai wajensa kenan. To ni shawara ta ga al'umma, to Allah, wato babu shakka mutumin duk da aka zalunta, Allah ma ya faɗa ko, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Wanda aka zalunta dan ya faɗa, wannan bai laifi ba. Kuma babu shakka mun sani idan an ce za a yi tone-tone, abubuwan suna da yawa. A wannan makaranta mun sha magana kan yan uwanmu da ake kamawa a ɓangaren abin da ya shafi lokacin, tunda misali a zamanin sa babu shakka ya yi iya bakin ƙoƙarinsa kan kashe Boko Haram a Maiduguri. Ko dai ba kashe ta gaba ɗaya ba, an dai daƙile ta, babu shakka wannan kowa ya san akwai wannan. Amma kuma bayan nan an haifar da musifa a ɓangarorin Zamfara da kuma da sauransu, irin yadda aka ringa samun yan bandit ko masu kashe, masu ɗaukar neman kuɗin fansa da sauransu. Wannan ya faru zamanin Buhari da yawa. To ni shawarata mukami game da wannan bawan Allah. An gane ko? Ko ba mu ce mun yafe ko mun yafe ko mu yafe ba, akwai hadisi na manzon Allah shamili. Manzon Allah sassan ya ce, ya Ubangiji, duk mutumin da ya jibinci lamarin al'umma ta ya tsananta musu, Allah kamar ka tsananta masa. To in ake wannan ya wadatar. In kuma ya kyautata musu, to shi ma Allah ya kyautata masa. To sai ƙyale wannan magana. Ƙalubalen sai ya zama ga jagorori masu rai. Domin wallahi ba wai zancen a ran da ka mutu bayan ka gama ya wannan ma shi ma dan yana kusa ne, bai jima da gama mulkin ba ya rasu, shi za ake ta ganin wannan al'amarin. Amma ko ciyaman kai na local government kai ko kansila kai, ya zamanto a ƙarƙashin mulkin ka an yi zaluncin da kana da iko ka hana, ka ƙi hanawa, to ka sani kai kai wannan zalunci, kuma wallahi sai Allah ya kama ka kan wannan abu. Saboda haka wannan sai ya zamanto kamar wani ɗan bane jagorori da masu cewa sun kai suna wato suna alhini ko suna kai gaisuwa da sauransu. In dai kana kan madafan iko, to Allah wannan gaisuwar taka da wannan mangan naka duk basu. Gyara tsakaninka da al'umma, gyara tsakaninka da al'umma, domin wannan shi ne zai fushe ka. Me yasa lokacin da Yar'Adua ya rasu baka ji irin wannan zantukan ba? Ai kowa ya san akwai abubuwa a fili wanda ba sai an faɗe su ba. Ya kamata mutane su yi wa kansu faɗa, su yi wa kansu kiyamun laili, a yi abin da an san cewar Allah zai tambaye ka. Sai na Umar ne bai cewa da tinkiya za ta yi ɓata a cikin wannan gari, da sai Allah ya tashe ni ran alkiyama ya tambaye ni. Sai na Umar yana cewa me yasa baka gyara mata hanya ba haka wani ta ɓata? Tinkiya dabba. To ina kuma ga mutane yau ba ɓata ake ba, cinye su ma ake, kama za ke yi. To irin wayannan abubuwan haƙƙi ne na shugabanni. Kuma babban tashin hankalin shi ne duk wani shugaba da ya hau shugabanci, mu dai mu duba yadda ƙasar mu take tafiya cikin inhiyari da dimari, kullum baya ake. Idan wannan ya hau, kana ganin za a samu sauƙi, sai ga wannan yana hawa, gwara ma na baya da shi. Kullum irin wannan musiba ake fama kullum. A tsoron Allah ma, a tausaya wa waɗanda suke baya. Kowa da ya zo banda kuma ni abin da ke ɗaure min kai, Me yasa ne duk ƙasashe za ka ga wato waɗanda suke mulkin sai ga ba su kai shekarun namu ba? Wai namun ana ganin kamar sun kusa zuwa lahira. Kaga ai kamata ya ce a wannan lokacin an ma fara rabuwa da duniya, ba a da buƙatar ta baki ɗaya. Amma sai ga a wannan lokacin ne kuma ake nema. Abin takaici da abin mamaki kuma, kai da zaka shigo cikin jagoranci na al'umma, ai tausasawa al'umma ka zaka yi. Yanzu shugaban ƙasar wato Senegal yana hawa ba, abu na farko da ya fara yi, wasu kuɗi ya ware masu ƙarfi a cikin gwamnatinsa, sai ce wannan kawai abin da za a yi tahfidul as'ar za a yi. Duk wani kuɗi, duk wani harka na kayan abinci mai tsada sai an sauke shi, yayi sassauci. Amma ka duba namu, mu ana hawa ƙara mana ake yi, da an hau sai a ƙara mana. Ya kamata shugabanni a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Babu shakka akwai mutanen da suke kwana su tashi ba su ci ba, kuma ba su da abin da za su ci. A ce wai kullun ƙasa, yanzu ka duba tun ana mana ƙarerayin za a ba mu ruwa, za a ba mu wuta, yanzu gaba ɗaya ma an haƙura. In ka gama ya samu ruwa da wuta, to kuɗin sai sa. Amma dai a ce gashi ta gwamnati ne, babu wannan baki ɗaya. To saboda haka muna.